Bidiyo. Inda a wannan bidiyon yau na zo maka da wani platform wanda wannan platform za a samu alkhairi sosai sosai da gaske. Saboda haka wannan ka biyo mu ƙarshe har wannan bidiyon domin ka ga yadda zaka komi da komi a cikin wannan platform, wanda mun sha kawo muku yancin platform ɗin na baya irin su Dollar Bill, Go Alpha, Sabasha, Higgs Bank. To shi ma wannan like them, kamar su ne yawa. Shi ma wannan za a samu alkhairi, amma idan ka yi, saboda yau an kallon insa, amma idan ka so ka samu alkhairi sosai. Kamar yadda kun ga sani, idan mun ka kawo muku platform muna ce maka ka sa at your own risk yawa, amma kun san za a samu alkhairi sosai, amma ana cewa ne idan ka sa kuɗin da ka san ko da ka yi hasara su ba za ka samu matsala ba. To wannan platform ɗin gaskiya mun tantance shi, za a samu alkhairi sosai. Kamar yadda kuke gani, ga withdrawal inda na yi, proof withdrawal inda na yi, kamar yadda kuke gani gashi nan ne lafiya lau. Saboda haka wannan platform ɗin za a samu alkhairi sosai yawa. Saboda haka mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin mu
Yeah, let's go into the work. Kamar yanzu za ka shiga WhatsApp ɗinka idan muka turo maka da link. Kamar yanzu wannan shine link ɗin, sai ka danna link ɗin kamar haka. So da zaran ka danna link ɗin, zai kawo ka zuwa cikin platform ɗin. Sai ka danna wannan my ɗin haka. So kana danna, da zaran ka danna zai kawo ka zuwa wurin da za ka yi register. Ga sign in nan, ga kuma register. So sai ka danna wannan register ɗin haka. So zai kawo ka zuwa wurin da za ka yi register. So sai ka danna, ka saka lambar wayarka kamar haka. Sai ka saka password, strong password wanda ka san yana da strong kamar haka kenan. Sai ka sake maimaita password ɗin naka. So akwai wannan captcha na lambobi da za su baka. Ni ga nawa wanda suka bani 6435. Sai ka rubuta kamar haka. So bayan ka gama da wannan sai ka danna register. To after that, ka ga yanzu ka gama yin register ka. Yanzu account ya buɗe successfully. Sai ka danna wannan my ɗin kamar haka. To ni yanzu kun ga, ga ID number na nan, account ɗina ya buɗe. Personal account ɗina, normal account, ga shi nan ID 7031190714. Sannan daily attendance za ka dinga samun ₦10 a kullum idan ka yi login zuwa account ɗinka. So yanzu zan nuna maka ta yanda za ka samu ka yi recharging account ɗinka, ka saka mai kuɗi. Za ka danna wannan recharge ɗin ne kamar haka. So zai kawo ka zuwa inda za ka yi recharging na kuɗinka, inda za ka zo ka fara samun kuɗaɗenka. So yanzu akwai na 2,800, akwai na 7,500, akwai na 35,000, akwai na 80,000, akwai na izuwa dai 400,000, akwai na 200,000 har izuwa 400,000. So yanzu ta yanda za ka yi recharging gashi nan, sai ka danna kamar haka. 2,800 idan shi kake so ka fara. Gashi nan za su nuna ma recharge immediately a ƙasa, sai ka danna kamar haka. So bayan ya buɗe, ka ga ga amount ɗin nan, za ka yi making transfer da Wannan number account number za ka yi copy. Ga sunan account ɗin nan Tagfi, account name Bring Smart Ultimate. So bayan ka gama yin transfer kuɗin da number wayanka, use your internet mobile banking platform from your bank to pay onto this account number. So after ka gama yin transfer kuɗinka da mobile app na wayanka, so sai ka zo ka danna "I have made this transfer." To sai ka ƙara yin reconfirm payment. Zai waiting kamar haka. To idan ka yi wannan, za su yi confirming payment naka, sai ka zo ka fara abubuwan da za ka fara aiki kamar haka. Kuɗinka za su zuba maka su a nan gurin available coin ga da kuma daily income kana samu haka. So yanzu za mu nuna maka yadda za ka saka account number ɗinka. Za ka danna bank account ɗin nan kamar haka wancan da na nuna maka. So za ka rubuta sunanka na jikin account ɗinka. Kamar ni yanzu Abubakar Ayu. Za ka saka sunan bankinka, bank account number ɗinka 0459410990. So nan za ka zo ka rubuta, ka nemo bankin da kake amfani da shi. So ni kun ga GT Bank ne, na yi binding ɗin shi haka. So after ka gama wannan, sai ka saka password ɗin ka da ka buɗe shi wannan account ɗin naka kamar haka. To bayan ka gama sai ka yi submitting. To shikenan, yanzu haka you have successfully bound your account number. To yanzu za mu koma ga yanda za ka yi withdrawal ɗin kuɗinka. Okay. Kamar yanzu haka kana so ka yi withdrawal kuɗinka, za ka danna withdraw immediately haka. Sai ka danna kuɗin da kake so ka yi withdrawing kamar haka. Za ka danna. So amma kuɗin da za ka yi withdrawing a rana daga kan 1,000 shine za ka fara zuwa kan 200,000. Kuɗinka za su zo a cikin 24 hours. Kuma babu wani recharge ko kuma, I mean, babu wani charges da za a yi maka. So withdrawing ana yin shi 24 hours ake yin withdrawing. Yakan zo kan account ɗinka. So za ka yi withdraw, ka danna wannan withdraw.
To da yake ni ban yi recharge ɗin ba, so amma zan yi recharge ɗin after na gama muku bayani. Domin wannan platform ɗin da nake gaya muku legit platform ne, ku daure ku samu ku yi shi don za ku ji daɗin shi sosai. Wannan platform ne mai kyau wanda mun gwada shi kuma mu kanmu ma mun amfana da wannan al'amarin da kuke gani. Wannan platform ne mai kyau. To amma shi tsarin ƙa'idar platform da kuke gani ba wai za mu ce ka zurfafa ba ne ba, ka saka kuɗin da kake ganin ko da ka saka ba za ka ji asaran da za ta ɓata maka rai ba sosai. Ko da a ce ka yi asara. To amma dai wannan platform ɗin gaskiya legit ne, mun gwada shi kuma mun ga ya yi mana amfani sosai da sosai. Shi ya sa muka kawo muku kuma domin ku ƙaru, ku samu ku yi shi da wuri-wuri. Domin shi platform ana so ana kawo shi a fara shi ne da wuri-wuri tun kafin ma a zo a yi masa yawa. So muna fatan kun fahimci yadda muka yi muku wannan bayani dalla dalla. So mun gode da wannan platform da kuma wannan gudummawa da kuka ba mu. Allah ku danna mana subscribe,